الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Alhamis, 21 ga watan Shawwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 4 ga watan Julai, shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 289 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Ashabun Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Ahmad Mustapha Faisal. Allah Maɗaukakin Sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna tarihin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara mashi yarda. Jama'a, duk lokacin da ake karanta tarihin wani gwarzo daga cikin gwarazanmu da suka gabata, abin da ake nufinmu da shi shine mu kwaikwayi wannan gwarzo wajen dukkanin ɗabi'un shi da dukkanin mu'amalan shi da abubuwan da ya yi har ya zama wannan gwarzon. Amma a lokacin da ya zama ana ƙoƙarin karantar da mu yadda rayuwanmu za ta yi kyau, rayuwanmu ta nan duniya da kuma rayuwanmu ta gobe kiyama, mu kuma tunaninmu ya kalli wani wuri, to ba wanda ya kai mu asara kenan. Domin wanda bai samu gargaɗi irin wannan ba, har ma zai yi yana da wani uzuri da hanzari a wajen Allah maɗaukin sarki ranar gobe kiyama, saɓanin kai da ka sani. Kenan kai ana son a mai da kai wanda ka fi kowa, kai kuma ka dage ka zama kowa ya fi ka, ma'ana ka mai da kanka ƙasa, kowa ya zama yana sama da kai, ka yi asara. An fahimta? Yanzu Abu Musa al-Ash'ari, mun karanta abubuwa da dama dangane da yadda tarihin rayuwan shi take. Da Allah, a cikinmu nan wane ne ya shirya ya zama irin Abu Musa al-Ash'ari? Musamman matasan cikinmu ga su. Bari ku ji yadda Abu Musa yake. Mahala ya ce, kana Abu Musa radiyallahu anhu min ahalil Qur'ani. Abu Musa al-Ash'ari ya kasance daga cikin ma'abuta Alƙur'ani ne shi. Yanzu a cikinmu waye shirya ya zama min ahalil Qur'an? Zama kazan daga cikin jama'an Alƙur'ani yana hukunta ka iya karatun shi bayan ka koya, sannan ka kyautata yadda karatun yake, ya zama kana da sauti mai daɗi yayin karanta shi, sannan ka haddace shi. Mafi mahimmanci, ka yi aiki da shi kuma ka yi kira zuwa gare shi.
Daga lokacin da Allah madaukin sarki ya rufa maka asiri, ka zama daga cikin waɗanda ake kokowan ka iya karatun Alkur'ani, ka haddace Alkur'ani, ka yi aiki da Alkur'ani, don ka zama daga cikin masu kira zuwa ga ai koyi Ƙur'ani ko a kiyaye ko a fahimci Alkur'ani, to ba wanda ya kai ka daraja duniya da lahira. Domin Annabi na cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wanda ya fi ku alheri baki ɗaya shine wanda ya koyi Alkur'ani kuma yake karantar da shi. Duk abin da wani ya zama a duniya, wallahi bai kai ɗalibin Alkur'ani wanda za a zauna ana biya mai Alkur'ani yana koyo don ya iya ba. Duk abin da ka zama a duniya, baka kai kamar malamin da ya zauna yana karantar da al'umman Annabi Alkur'ani ba. Shi yasa a lokacin da aka zaunar da kai ana koya maka Alkur'ani, ka san matsayin da ake sa a kai ka? Misali, kama ce an yi zaɓe ne kuma ka ci zaɓen, ana jiran ranar rantsarwa, ba ana shirya yanda za a yi bikin rantsar da wanda ya ci zaɓe ba? To koya ma Alkur'ani da ake ko, to ana shirin a rantsar da kai ne a gaban Allah ranar gobe kiyama cewa ba wanda ya kai ka. A lahira akwai inda ya kai aljanna? To wanda ya iya karatun Alkur'ani ko ya fi 'yan aljanna. Yana cikin aljanna, amma aljannan da yake ciki ta fi tasu. Matsayin shi aljanna ya fi nasu, domin shi na can tare da manyan bayan Allah. Amma sanda ake ƙoƙari ka iya karatun Alkur'ani, shaɗan yana nan ya ƙulla abota da kai, yana ce ma ka gaji, yana ce ma kana jin bacci, yana ce ma kana jin kasala, ya dinga zuwa maka da shawarwari na banza don ya wulaƙanta ka. An bayyance wannan? Annabi ya misalta misalin mutumin da bai haddace komi na Alkur'ani ba da cewa kamar rusasshen gida ne. Gidan da ya rushe yana da amfani wajen tare rana ko maganin sanyi ko mutum ya kwana cikin aminci a ciki? Bai da shi. To haka mutumin da ya zauna bai haddace komi ba na Alkur'ani, wannan bai da amfanin komi duniya da lahira. Shi yasa duk wanda Allah madaukakin sarki ma daraja daga cikin maza ko mata, ya zama daga cikin ɗaliban da ke koyan Alkur'ani ko karantar da shi, to ya gode ma Allah, Allah ya zaɓe shi. To Abu Musa al-Ash'ari yana daga cikin ahalul Qur'ani. Allah ka sa mu zama ahalul Qur'an. Bari ku ji, sai ce hifzan, wajen haddace Alkur'anin, wa fiqhan, da kuma fahimtar saƙon da ke cikin Alkur'anin. A yau duk abin da za ka zama a duniyan nan, ana cewa ga wani irinka da shi kuma ya iya Alkur'ani, sai ka ga yana da daraja ɗoriya a kan naka. Shi sa yanzu dama ce a matsayinka na ɗalibi ka samu, wanda akwai samari irinka miliyoyi a duniya da ba su sami irinta ba, na zaunar da su, so ake su iya maganan Allah su haddace, sannan kuma su fahimci maganar. An gano wannan? Yanzu akwai wani jarumi da ke kwaikwayon muryar shugaban ƙasa, yana kwaikwayon irin maganan shi. Idan aka zo taro ana gabatar da shi magana, Don ya burge jama'a a tattafa mashi. Yana da kima a cikin jama'a. Haka? Me yasa ya samu wannan kima da darajar? Saboda yana kwaikwayon maganin shugaban ƙasa kuma yana haddacewa. To kai sai aka ce kana kwaikwayon maganan Allah kuma kana haddacewa. Ina ganin darajanka zai fi na kowa a duniya, shine kai maganan Allah ne kake koyo, maganan Allah ne kake haddacewa, kenan babu wani wanda ya kai ka. Amma daga lokacin da ka yadda ka ɓata ma kanka lokaci a yanzu da kake da dama da lokacin yin wannan aiki, Allah ka yi asara duniya da lahira. Ana wayan gani yinin kiyama, ƙur'ani zai zo ya nemi izinin Allah madaukin sarki, ya ce yana son a bashi dama ya bi a farfajiyan kiyama ya tsamo ina shi ina shi. Sai Allah ya bashi izini. Ƙur'ani zai bi duk wani mahaddaci ya ɗauko shi sai aljanna. Duk abin da suka yi, ƙur'ani zai tsaya musu, aljanna kawai. Tsakanin da Allah, shekara nawa za ka yi ba nauyin kowa, ba nauyin komi a kanka, ka yi haddace Alkur'ani ka ƙi? Duk bige-bigen da za a buga a duniyan nan, in ka haddace Alkur'ani ka bige kowa. Na ɗan adam ya tsaya na ɓata ma kanshi lokaci. Na uku ya ce wa amalan. Abu Musa al-Ash'ari bayan ya haddace Alkur'ani kuma ya tsaya ya fahimci saƙon da Alkur'ani yake ɗauke da shi, sannan kuma mutum ne wanda yake aiki sau da ƙafa da abin da ke cikin Alkur'ani. Wa kana hasnu sauti bil Qur'ani. Abu Musa ya kasance mutum ne mai kyakkyawan sauti yayin karatun Alkur'ani. Shi yasa matasa, zayyinul Qur'ana bi aswatikum, ku ƙawata Alkur'ani da sautotunku. In za ku yi karatun Alkur'ani, ku cire kasala da ganda da nuna isa da alfahari da jin ni wane ne, ka tsaya ka rera Alkur'ani rerawa. Mun gano wannan? Saboda Allah yana son ya ji mutumin da yake rera Alkur'ani wanda ya zama gwani ne, wanda ya iya karatun Alkur'ani. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Shi sa wajibinku ne ku tsaya ku iya Alkur'anin nan, sannan ku ƙawata shi da sautinku. Abu Musa ya kasance hasnu tilawa, bayan sauti to kuma yana ta ɗibiki, ma'ana yana da kyakkyawan iya karatun Alkur'anin. Kowane harafi yana aje shi a mahallin shi. An gane wannan da kyau ko? Qala Umar li Abi Musa, Umar ya ce ma Abu Musa al-Ash'ari, shawwiqna ila rabbina. Abu Musa, zo ka sa mana shauƙi zuwa ga Ubangijinmu. Ashe ba abin da ke sa ma bawa shauƙi zuwa ga Ubangiji irin me? Irin karatun Alkur'ani, tafsirin Alkur'ani, sauraron abin da Alkur'ani ya ƙunsa, yana sanya shauƙi. Faƙara'a, sai Abu Musa ya fara karatun Alkur'ani. Ƙalo, sai suka ce, assala, assala, Umar halifa, lokacin sallah ya yi. Faƙala Umaru, sai Sayyidina Umar ya ce, a walasna fi salatin? A'a, yanzu ba cikin sallah muke ba? Ai ibada muke yi. Sauraron Alkur'ani da muke yi, koyan Alkur'ani da muke, shi ma ibada ne. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ku? Shi sa Ka riƙa sanya ma al'umman Annabi shauƙin Alkur'ani da kyawawan sautinka da kuma iyawa da gogewanka, ka zama wanda ka koya, ka iya kuma ka haddace. Kar ka sakaci da wannan damar da Allah maɗaukin sarki ya baka. In kai sakaci da ita, sai ya tambaye ka ranar gobe kiyama. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wa kana Umaru radiyallahu anhu iza ra'a Abu Musa qala, Sayyidina Umar ya kasance duk sanda ya ga Abu Musa al-Ash'ari sai ya ce: "Zakirna ya Aba Musa, Abu Musa, tuna mana Allah, karanta mana Alkur'ani, motsa mana yanayi." Fayyaqra'u indahu, sai Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari ya zauna wajen Sayyidina Umar ya karanta mai Alkur'ani. Mun gano wannan da kyau ko? Wa qad asna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala husni tilawatihi wa tartilihi lil Qur'ani. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya jinjina ma iya karatun Abu Musa da kuma yadda yake karatun daki daki daki. Sami'a Abu Musa ya ƙara'u, wata rana ne Annabi ya ji Abu Musa yana karatun Alkur'ani. Faƙala, sai Annabi ya ce: "Laƙada utiya akhukum min mazamiri ali Dawud." Ya ce hakika an baiwa wannan ɗan uwa naku zaƙin murya irin na annabin Allah, Annabi Dauda. Sau da iya karatun Zabura na Annabi Dauda ya sa idan yana karantawa, tsuntsaye da ke sama tsayawa cak suke suna sauraron karatun shi. Idan yana ambatan Allah, duwatsu da tsuntsaye ansawa suke yi, sau da yadda Allah madaukin sarki mai baiwan sauti da kuma natsuwa. Ya ƙula Anas bin Malikin radiyallahu anhu, Malik ce Anas ɗan Malik, Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yadda, ya kasance na cewa: inna Aba Musa al-Ash'ari qama laylatan yusalli. Ya ce wata rana Abu Musa ya miƙe cikin dare yana sallah. Fasami'a azwajun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sautahu. To sai matan Annabi sai suka jiyo sautin Abu Musa, ma'ana yana masallaci, su suna cikin gida, amma suka jiyo karatun shi. Wa kana hulwi sauti, Abu Musa ya kasance yana da garɗin sauti. Faƙumna yastami'ina, sai suka tsaye da ayyukansu gaba ɗaya, sai suka ci birki gaba ɗaya, sai zama kawai suna sauraron karatun Abu Musa al-Ash'ari. Falamma asbaha qila lahu, yayin da garin Allah ya waye, sai aka riƙa ce ma Abu Musa: innan nisa'a kunna yastami'ina, ai karatunka na Alkur'ani mata a cikin gidaje birki suke ci su tsaya suna saurari. Faƙala, sai ya ce: lau alimtu, da na san suna sauraron karatun Alkur'anin, la khabbartu kunna takhbiran, ya ce da na rera musu ƙur'anin rerawa, la shawwaktu kunna tashwiqan, ya ce da na ƙara muku shauƙi zuwa ga Allah. Mun gane? Shi yasa idan za a karanta Alkur'ani a cikin sallah, musamman sallah na jam'i, ka natsu ka rera Alkur'ani rerawa, ka sanya ma al'umma shauƙi na son sallan, shauƙi na jin daɗin karatun, ka zabarar da ɗalibai su samu shauƙi na koyon karatun da kuma iyawa da gogewa.
An gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu. Wa kana Abu Musa radiyallahu anhu abidan mukhlasan. Abu Musa ya kasance mai matukan bautan Allah ne da kuma ikhlasi fi ibadatihi lillahi subhanahu wa ta'ala, wajen bautan shi ga Allah. Ya ƙola Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Abu Musa da kanshi yake ba mu labari cewa kharajna ghazina fil bahari, ya ce wata rana mun tafi yaƙi, mun shiga jirgin ruwa. Warriha lana tayyiba, ya ce ga iska sassanya tana kaɗawa a cikin teku. Washira'a lana marfu'a, sannan kuma ga fitullu duk akukkunna. Fasami ina munadiyan yunadi, can sai muka ji ana kwala mana kira, ya ahalas safina, ya ku ma'abota wannan jirgin ruwa, kifu akhbirukum, ku tsaya in ba ku labari. Hatta wala baina sab'ati aswatin, sanda suka ji wannan kira na farko, sai da suka ji kira ku tsaya, ku tsaya daban-daban har bakwai. Faƙumtu ala sadar safina, Abu Musa ya ce sai na miƙe a tsakiyar jirgin ruwan. Faƙultu, sai na ce, man anta wa min aina anta? Kai mai magana waye kai, sannan daga ina kake? Awa matara aina na hannu, kai ba ga halin da muke ciki ba ne, ko ka san inda muke ne? Wahal nastati'u wuqufan, kana gana a irin wannan yanayin za mu iya tsayawa har kai mana jawaban da yake son kai mana? Qala fa ajabani sautu, sai wannan sautin da ya ce mu tsaya ya ba mu labari sai ya ansa da cewa, ala ukhbirukum bi qada'in qadahu Allahu ala nafsihi, shin bana ba ku labarin abin da Allah madaukin sarki ya hukunta ma kanshi ba? Qultu bala akhbirna. Abu Musa ya ce muna so ka ba mu labari. Qala, sai sautin ya ce, fa inna Allaha qada ala nafsihi annahu man atisha nafsahu lillah. Allah madaukin sarki ya hukunta ma kanshi duk wanda ya ji yadda kanshi kishi saboda Allah fi yaumin harin, a wani yini mai matsanancin zafi, kana haqqan ala Allah an yarwihi yawmal qiyama. Wannan haƙƙi ne ga Allah madaukin sarki, Allah zai ƙosar da shi ƙishin ruwa ranar tashin alkiyama. Ma'anan wannan shine duk mutumin da ya azumi a wani yini da ake cikin matsanancin zafi da buƙatan ruwa don jika makoshi, to Allah madaukin sarki zai jika mai nashi makoshin ranar gobe kiyama. Allah ka sa da rabonmu ciki. Fakana wanda yake kiran ba su gan shi ba, ban san shi ba, a tsakiyar teku kawai suka ce. Bayan Allah na ƙwarai kenan. Fakana Abu Musa ya tawakha zalika al-yawm al-har shadid. Abu Musa ya kasance na kirdadan yini wanda ya zama mai matsanancin zafi, shadidul harri alladhi yakadu yansalikha fihi al-insan, a yanayin da ɗan adam yake shiga kuncin yin azumi, fayasumuhu, sai shi Abu Musa sai ya azumci wannan yinin. Wa kana radiyallahu anhu kasiru siyam. Abu Musa ya kasance shi mutum ne mai yawan azumi. Sama Abu Musa hatta adaka annahu khilalun. Abu Musa Ya riƙa azumi har sai da ya rame yadda kasan jinjirin wata. Faƙila lahu, aka ce khilal ya zama ɗan tsirta haka na jinjirin wata da ha babba ne. Faƙila lahu, sai aka ce lau ajmamta nafsaka, aka ce ka bari ka ɗan yi ƙiba mana, ka haɗa jiki, kana ta ramar da kanka da azumin na haka ya haka. Faƙala, sai ce haihata, ina, innama yasbiqu min al-khayl al-mudmira, ya ce duk dokin da aka horar da shi, to idan aka je zuba tsere, wancan da ya horu shi ke nasara, shi ke tserewa. Ma'ana yana shirya ya tsere ma waɗanda ba su shirya tsere ba a ranar gobe kiyama ne. Tambaya a nan, yau ina Abu Musa, ina azumin, ina sauran ibadan, duk ba ya ci moriya abin shi ba? Kai ma watan wata rana ko kai ko kakkai haka kai ma za ka zama. Kafirai da munafukan zamanin da ya rayu da suka ƙi su bauta ma Allah yadda Allah yake so, yau suna ina? Da su da sakacinsu ba sun tafi ba? To kai ma kai hankali, Allah ya kiyaye. To shine sai yake cewa qala wa rubbama kharaja min manzilihi, wata rana Abu Musa yakan fito tsakar gida, fa yaqulu limra'atihi, sai ce wa matan shi shiddi rahaliki, ki ɗaura linzaminki da gaske, falaisa ala jisr jahannama ma'barun, babu gada a kan jahannama wanda za a ƙetare. Ibadan da za ki yi yanzu shine gadanki da za ki ɗora a kan jahannama ki wuce aljanna. In baki da gaske ba, oho, in ba ka yi ni ba ni wuri. Ba wanda zai zo ranar kiyama waye ce wani ubana ne ko ɗana ne, matata ce ko mijina ne, mahaifina ne, ba wannan fa. La an saba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. In za ka tsaya ka yi da gaske, ka tsaya ka yi da gasken gaske. Allah ka sa muna daga cikin masu yi da gaske. Wa kana radiyallahu anhu faqihan mumtazan, Abu Musa ya kasance malamin fiqihu ne da ya fice. Wa kana mutamayyizan fil iftahi wal qada, Allah madaukin sarki ya shahara al'amarin Abu Musa, ya yi fice wajen fatawa da kuma alƙalanci. Hatta kaila, har ya kai ana cewa qadatu hadhihi al-umma arba'a, manyan alƙalan wannan al'umma mutum huɗu ne: Umar wa Ali wa Abu Musa wa Zaid ibn Thabitin. Waɗannan su ne manya-manyan alƙalai cikin wannan al'ummar. Jama'a, waɗannan fa sun tsaya sun yi abin da ya kamata su yi ne da gaske. Masu iya magana suna cewa iza kunta fi shay'in fa kun fihi. Duk abin da aka sa ka yi shi ko ka yi shi da gaske. Amma ya kasance wai dan kana tare da wasu waɗanda su shantakakku ne, ba su damu da kansa ba, ba su damu da abin da ya kai su wuri ba, kai ma ka zama irinsu, za ka yi asara. Idan kai ɗalibin ilimi ne, kar ka yadda ya zama notebook ɗinka ba ka fahimce shi duka ba. Textbook ɗinka ka je ka binciki duk abin da aka yi ma, domin ranar jarabawa yana tafi. Cin jarabawanka shine matsayinka da ɗaukakanka da darajanka. Rashin wannan shine matsalanka. Wannan fa rayuwar duniya kenan. To bin Allah maɗaukin sarki sau da kafa shine dalilin cin jarabawanka, kuma shine ɗaukakanka a lahira. An gano wannan? Amma tonon asiri ya kai tonon asiri, ka zo ka kwanta kai ta bacci wai ka gaji ka ƙi yin karatun da ya kamata ka yi, ka je ka sunkuya ka faɗi jarabawa, ka wulaƙanta. Da za ka haƙura ka yi abin da ya kamata yau, ka ci jarabawa, duk za ga 'yan aji da sauran jama'a suna sha'awanka, iyayenka za su yaba ma, Sanda ka je hutu, gajiyan da ka yi a can sai ka huta a nan. Haka yake jama'a. Amma wai jama'a su kasa gane in kai karatun shiga aljanna a nan za ka ci jaraba wanda za ka huta aljanna. Eh, Allah madaukin sarki ya kiyaye. Wa kana Abu Musa radiyallahu anhu hakiman baligan fi aqwalihi wa fi kalimatihi. Abu Musa al-Ash'ari, Allah madaukin sarki ya sa shi mutum ne mai hikima, mai azanci cikin zancen shi. Kalmomin shi kalmomi ne da suke burge jama'a, suke son su saurare shi. Bari ku ji, idan Allah ya maka hikima ko da fasaha da azanci, ba sai ka kwaikwayi muryan wani ba. Shi nawa ya kwaikwaya? Jama'a mun gane, ba sai ka yi salo irin na wani ba. Fatan da za ka yi shine ka tsara dokokin Allah, sannan ka riƙa roƙon Allah madaukin sarki ya sa kana yi don Allah. To tukwicin yi don Allah shine zai maka fasaha. An gano wannan da kyau ko? Sai ga kana aje komi a mahallin shi. Badi'an fi alfazihi, sannan yana zuwa da lafuzza waɗanda suke da ban sha'awa. Khataba radiyallahu anhu fi nasi yawman, wata rana Abu Musa ya miƙe jawabi cikin mutane. Faƙala, ya ce: ayyuhan nas, ya ku mutane, ibku, ku kuka, fa in lam tabku fatabaku, idan ba ku kuka na gaske ba to ku kukan zuci. Fa inna ahlan nari yabkuna dimu'a hatta tanqati'a, saboda 'yan wuta suna yin kukan hawaye har sai hawayensu ya ƙare. Summa yabkuna dima'a, sannan sai su fara kukan jini, hatta law ursilat fiha sufun, da za a saki jiragen ruwa akan wannan hawaye jini na 'yan wuta, lajarat, ya ce da jirgin ruwan ta gudana, jinin jikinsu za su riƙa kwarararwa suna zubarwa, saboda an ce su bi Allah sun ƙi. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Walamma ishtadda alaihi radiyallahu anhu al-marada, yayin da rashin lafiya ya tsanan daga Abu Musa, da a radiyallahu anhu fitiyanihi, sai ya sa aka taro mai 'ya'yan shi da sauran jama'an shi. Hina hadararhu wafatu, yayin da mutuwa ta halatto mashi. Faƙala Abu Musa ya ce: izhabu fahfaru wa ausa'u, ya ce ku tafi ku je makabarta ku haƙa min ƙabarina, ku yi ƙabarin da faɗi. Kun ji ku? Ƙabari da faɗi ake yi, ba ɗan tsududu ba. Sannan wa a'maku, sannan ku yi shi da zurfi, ba ana yin shi saman ƙasa ba, ana yin ƙabari da me? Da zurfi. Dan kamar ni na shiga cikin kabarin ba za a ganni ba ba. Haka ake kabari. Duk wanda ya sai dai miƙa hannu a miƙo gawansa an sa su shigo da ita. Kuma ana yi da faɗi yadda za su iya tsayawa kuma su anshi gawan kuma su iya sata inda take. Ya kamata ku riƙa canza tsarin yadda ake haƙin kabari ya zama kuna irin na sunna. Don duk wanda ya je ga yadda kabarin sunna yake, wannan zai sa mai tsoron Allah, zai gane nan ba za a sa shi. Amma irin wannan haƙi da ake yi na oya-oya, ba wanda yake sa tsoron Allah ba. Don ana cikin haƙin nema suke hiran duniya, suke shiriritansu. Amma ga wannan ramin ne aka haka, can za a jefa ka ciki. Ta babban magana kenan. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Faja'u, bayan da suka kare aiki sai suka zo, Faƙalo, sai suka ba da report cewa kada hafarna, ai mun haka kabarin, wa ausa'ana, mun yalwata, wa makana, kuma mun zurfafa kabarin. Faƙala, sai Abu Musa ya ce, wallahi innaha la ihdal manzilataini. Ya ce kun ga wannan kabarin, to ɗaya daga cikin masaukai biyu ne. Amma la yusi anna ala kabari, ko imma la yusi anna ala kabari, ko dai ya zama kabarin Allah zai yalwata min shi, hatta ya kuna kulla zawaya, kulla zawiyatin minhu 40 zira'an, ya zama kowane ɓangare daga cikin bangayen an ja shi ya yi faɗin tsawon zira'i 40, ma'ana bangon gabas a ja shi ya kai faɗin zira'i 40, bangon yamma, bangon kudu, bangon arewa, kowanne sai an ja shi ya zama square, kowanne ya kai zira'i 40. Summa la yaftihanna li baban ilal janna, daga nan sai a buɗo man wani ƙofa na aljanna, li anzuranna ila azwaji, ya ce dan in ga matana na aljanna, wa manazili, da kuma mazaunina, wa ma addallahu azza wa jalla li min karama, da abin da Allah madaukin sarki ya tanadan man na girmamawa. Summa la yusibani min rihaha wa ruhuha hatta uba'asu, daga nan ƙanshin lagwada da soye na aljanna ya riƙa zuwa min ina shaƙa cikin jin daɗi har zuwa sanda za a tada ni. Allah ka sa kabarin mai zama haka. Wala in kanat al-ukhra, in ko ɗaya matsalan ne, wa na'uzu billahi minha, ya ce muna tsoron, muna roƙon Allah ya kare mu daga ita. Fayudiqanna ala qabri hatta akunu fi adyaqin min alqanati fi zajjin, ya ce haka za a yi ta matsa kabarin, ana matse shi har sai mutum ya zama an matse shi gyam, wanda bai kai girman gashi ba. Summa la yaftahanna li baban min abwabi jahannama, ya ce daga nan sai a buɗe wata ƙofa na jahannama. Fala anzuranna ila silali, ya ce sai ya hango sarƙoƙin da za a ɗaure shi da shi, wa aglali, da maruruwa, wa ƙarna'i, da kuma taraku da za a ɗaure shi a kai. Sun male bani min sumumiha, sannan a riƙa kwararo mutum sirkamin jahannama, wa hamimiha, da kuma ruwan zafinta, hatta uba aso, ya ce har zuwa sanda za a tada kiyama. Kana tuna wannan? Ka manta za ka mutu? Ka manta za ka haɗu da Allah? An gaya maka duniya gidan zama ne? Kai hankali. Wa kana radiyallahu anhu shadidul haya'i min Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Musa mutum ne mai matukan tsoron Allah. Ya ƙola Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Abu Musa da kanshi yake cewa, inni la'aktasilu fil baitil muslim, ya ce yakan shiga ban ɗaki, kuma ban ɗakin akwai duhu duɗum. Fa'ahana zahari haya'an min rabbi, ya ce sai sun kuyar da bayana in daɗe al'aurana domin jin kunyan Allah madaukakin sarki. Kai ko saboda tsaban fitsara da raina Allah da baka ganin kiman shi, kaga mutum ya sa wando yana zazzago wandon shi ƙasa, shi a dole ga gagarumin ɗan iska. Kuma aljannan da waɗannan bayan Allah na ƙwarai suke sa ran su shiga, wai ita ba kake son ka shiga? Kalla aikinsu, kai kalli naka. Duk wanda yake da tunani da kan gado ko ya marma zai gyara aikin shi. Wallahi in ka ko Sai ka sha wahala. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Zikiru tahkimi baina Ali wa Muawiya, ambaton hukuncin da aka ce Abu Musa al-Ash'ari da Amr dan As sun jagoranta yayin husuman da ta faru tsakanin Sayyidina Ali da kuma Sayyidina Muawiya. Mala ya ce kana Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ahadul hakamaini fi tahkimi bayna Ali karramallahu wajha wa Muawiya radiyallahu anhu. Yace Sayyidina Ali wakilin shi a wannan zaman sulhu shine Abu Musa al-Ash'ari, shi ko Muawiya nashi wakilin shine Amr dan As. Faɗin karramallahu wajahahu wannan abu ne wanda bai tabbata ba, duk wani sahabi taraddi ake mashi. ولقد كان موقفه هذا واضحا في نزاع علي ومعاوية. Matsayin da Abu Musa ya taka a wannan rikicin da ya faru tsakanin Ali da Muawiya, wala Allah hadha an-nuqta min al-hadis tasulana bi aksar mawaqif hayatihi shuhura. Mala ya ce wannan matsayin na daga cikin matakan da suka shaharar da al'amarin Abu Musa ya yi fice. Wa huwa mawqifuhu fi tahkim bain al-imam Ali wa Muawiya, shine matsayin da ya tsaya wajen wannan hukuncin da aka yi tsakanin Sayyidina Ali da kuma Muawiya. هذا الموقف الذي كثيرا ما يؤخذ آية وشاهدا على إفراد أبي موسى في الطيبة إلى حد يسهل فيه خداعه. Wannan matsayi yana daga cikin matsayin da malamai suke cewa Abu Musa ya yi sakaci saboda tsarkin zuciyar shi har ya kai ga an yaudare shi. Wa kana Abu Musa yamtasilu jabhata Ali, shi Abu Musa yana ɓangaren Sayyidina Ali ne, wa Amru jabhat Muawiya, shi kuma Amru yana ɓangaren Muawiya. Wala kada arada karrama Allahu wajahu an yuwakkila Abdullahi ibn Abbasin. Shi Sayyidina Ali a wannan lokaci ya yi nufin ya sa Ibn Abbas ne a matsayin wakilin shi. Walakinnahu manahul qurra, sai dai alarammomi suka ce a'a. Wa qalu, suka ce la narda illa bi Abi Musa al-Ash'ari, suka ce gaskiya ba wanda ya cancanta ya jagoranci wannan sulhu a ɓangaren mu sai Abu Musa al-Ash'ari. Wa tabahu ahlul Yaman, haka mutanen ƙasan Yaman suka ce eh, shi muka zaɓa. Wa wasafuhu annahu kana yanha nas anil fitna, suka ce yana daga cikin waɗanda suka yi ƙoƙarin shige da fice su ga lalle sun hana mutane kutsa ma wannan fitina wal qital da kuma shiga wannan yaƙin. Saboda haka cin da dama yana kyamar rikici, to yana daga waɗanda ya kamata a ce su jagoranci zaman sulhu, domin duk wanda ya shiga cikin fitina ba a sa shi daga cikin waɗanda za a je sulhu, domin yana daga cikin agent na fitina, zai wahala ya yi abin da ya kamata. Jama'a, mun gano wannan da kyau ku? Wa kana Abu Musa al-Ash'ari qad itazala fi ba'd ard al-Hijaz. Aka ce Abu Musa ya kasance ya nisanta kanshi, ya tafi wani gari daga cikin garuruwan Hijaz, ya zauna bai shiga wannan rigiman ba. Wa fi shahr Ramadan, a watan Ramadan ne, kana waqtu tahkimi, lokacin da aka sa za a yi wancan zaman tattaunawa ya yi. Falamma ijtama'al hakamani, yayin da jagororin sulhun suka haɗu, ittafaqa alal maslaha Lil muslimina, suka haɗa kan cewa lallai duk abin da za su yi su haifar da maslaha ga musulmi, wannan shi za su yi. Wa nazaran fi taqdiri umur, sannan kuma su tsaya su lura da yanda al'amari ya kai ya kasance. Sun mattafaka ala an ya'zila aliyan wa Mu'awiyata, sannan sai suka haɗa kan cewa to su cuɓe sai da na ala khalifanci, haka shi ma Mu'awiya su kwaɓe shi a kan kujeran shi. Summa ya alal amra shura bainan nasi, daga nan sai su sanya al'amarin ya zama shura ne tsakanin mutane. Liyattafaqu alal aslahi lahum minhuma, a bar mutane su zaɓi ko dai Ali ko Mu'awiya wanda suke ganin ya dace jagorance su ya zama shine jagora, aw min ghairihima, ko kuma zaɓi wani mutum can daban wanda ba ɗayan cikin biyun ba. Wa qad ashara Abu Musa bi tawliyati Abdullahi bin Umar bin al-Khattabi. A cikin zaman sai Abu Musa ya ce yana ganin a zaɓi Sayyidina Abdullahi dan Umar ya zama khalifa kawai. Faƙala lahu Amru, sai Amru ɗan As ya ce a'a, a fawalli ibni Abdullahi, me zai sa ba za a sa ɗana Abdullahi ba? Fa innahu yuqaribuhu fil ilmi, saboda ai sa'an Abdullahi ɗan Umar ne wajen ilimi, wal amal, da aiki, wa zuhud, da kuma gudun duniya. Faƙala lahu Abu Musa, sai Abu Musa ya ce innaka qad gamasta ibnaka fil fitna, saboda ai ka dilmiya ɗanka cikin wannan fitina, yana cikin rigiman dumu-dumu da shi ake karawa. Mala ya ce wa huwa ma'a zalika rajulu sidiqin, duk da ya shiga cikin wannan fitina, ɗanka mutumin kirki ne, ɗanka mutum ne mai gaskiya da amana, amma cin da ya shiga cikin rigiman bai cancanta ya zama shugaba ba. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Haka yake, duk lokacin da ya zama ana fitina sai shugaba sai ya koma ɓangare ɗaya, ya kamata a cire shi. Ya kamata ya zama shi ba ruwan shi da rigiman ne, waɗanda suke rigima ya bar su ta rigima, bai go bayan kowa. Amma daga ran da aka zo zaman tattaunawa sai aka ce ina shugaban wannan ɓangare, ya ce gani, to ya cire kan shi. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? So ya zama sakarai, bai da ilimi, bai san haka ake yi ba, bai san ba haka ake yi ba. Ana cewa ina shugaban wannan ɓangaren, sai ya nemi wanda daga cikin masu rigima ya ce ga ya can. Ina shugaban wancan ɓangaren, sai ya ce ga ya can. Kai fa? Sai ya ce sun kawo man rigima a gidana ne. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Cin da sun kawo man rigima a gidana, so nake in daidaita 'ya'yana. To shikenan, ya zauna lafiya, ya zama shugaban wannan ɓangare, ya zama shugaban wannan ɓangare. Amma daga lokacin da ya taking side, to wannan ya zama shashasha. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce summa inna Amr bin al-As hawala Aba Musa ala an ya ƙyarra Mu'awiya wahadahu ala nasi, sai Amr ya ƙoƙari akan ya tabbatar da Abu Musa ya tsaya a zaɓi Mu'awiya ya zama shine khalifan mutane. Fa'aba alaihi, sai Abu Musa ya ƙi yadda. Sun hawala li yakuna ibnuhu Abdullahi bin Amr huwa khalifa, ya ƙoƙarin ya sanya ma Abu Musa ya yadda da cewa ɗan shi ya zama khalifa. Fa'aba aidan, har ila yau Abu Musa ya ƙi yadda. Wa talaba Abu Musa min al'amri an yi walli Abdullahi bin Umara, shi ma ya nemi a sa Abdullahi dan Umar. Famtana Amrun aidan, shi ma Amru ya ƙi yadda. Sun mastalaha ala an yakhli'a Mu'awiyata wa Aliyan wa yatraka al'amra shura bainan nas. Daga nan sai suka yi shawara kuma suka tsaya kan shawaran cewa a tuɓe waɗannan khalifofi duka, sai a zaɓi kwamitin zaɓen shugaba. Liyattafaqu ala man yaktarunahu li anfusihim, A bar mutane su zaɓi wanda zai zama jagora a cikinsu. Sun maja ilal majma'in ladhi kana fihi nas. Sannan bayan da suka yi wancan shawaran kuma suka yadda, sai aka zo inda taron jama'a yake. Wa kana amrun la yataqaddam baina Abi Musa, bal yuqaddimuhu fi kulli al-umuri adaban wa ijlalan. Duk abu in ya zo, Amru tun kafin wannan lokacin bai wucewa gaban Abu Musa, barin shi yake shi ya fara magana ko ya fara wani aiki, saboda girmama shi da kuma kimanta shi da kasancewa Abu Musa masanin Alkur'ani ne. Fa'aba Amrun an ya takallama qabla Abi Musa. Da aka zo wannan zama ma Amr bai yi magana ba. Wa qala lahu, ya ce, ma kuntu li ataqaddamaka, ai dama ni ban kasance ina wucewa gabanka ba. Wa anta aksar minni fadlan, ai kai kafi ni falala. Wa aqdamu hijra, kuma ka riga ni hijira. Wa akbaru sinnan, kuma ka girme ni. Jama'a, kun ji inda ake martaba mutane ko? Wannan shine salafiyanci. Amma a ce wai 'yan salafiya ba san na gaba da su ba, ba su kimanta mutum saboda shekarun shi, saboda ilimin shi, saboda ya riga su a cikin wannan harka, waɗannan ba 'yan salafiya sunansu ba, sunansu 'yan iska. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya shiryar da mu. Wata ƙaddama Abu Musa, Abu Musa sai ya hau abin jawabi. Fahamidallaha wa asna alaihi, ya gode ma Allah kuma ya yabi Allah. Sun maƙala, sannan ya ce, ayyuhan nas, inna qad nazarna fi ma yajma'u Allahu bihi alifati hazihi al-umma. Ya ce mun yi nazari, mun lura abin da ya fi dacewa shine mu zo da abin da zai haɗa kan wannan al'umma, wa yuslihu amraha, kuma ya sulhunta al'amarin al'umma. Kaga wannan abun guda biyu su ne abin da Annabi ya zo da shi: haɗa kan al'umma, ba raba kan al'umma ba. Duk wanda ya zo da raba kan al'umma ko, Allah ba zai samu rahamar Allah a lahira ba, duk abin da ya yi. Ya ce mun zauna ne don mu zo da abin da zai haɗa kan al'umma, sannan ya inganta rayuwar ita al'umma. Duk al'umman da ta rabu ta watse, jama'a, za ta samu arziki? Ba da samu ba. Sai ce falau nara shay'an ablagu min khal'ir rajulaini. Ya ce falam nara, sai muka yi shawara cewa ba abin da muke gani ablagu min khal'ir rajulaini, waɗannan mutum biyu mu kwaɓe su, Aliyin wa Mu'awiya, mu cire Ali mu cire Mu'awiya. Wa ja'alaha shura yakhtaru an-nasu li anfusihim man yarawnahu laha. A bar mutane su zaɓan makansu wanda suke ganin ya dace zama jagora. Wa inni kada khala'atu Aliyan wa Mu'awiyata, ya ce ni a wannan tsayuwa da na yi, na sauke Ali a kujeran shi kuma na sauke Mu'awiya. Fastaqbalu amrakum wa wallu alaikum man ahabbtum. Saboda jama'a, yanzu ku tsara yanda za ku zaɓan makanku wanda kuke so ya jagorance ku. Waja a daura Amr bin al-As li yu'lina khal'a Mu'awiya. Sai lokacin jawabin Amr ya zo don yi jawabin kwaɓe Mu'awiya, kama khala Abu Musa Aliyan, kama yadda Abu Musa ya kwaɓe Aliyu, tanfidha lil ittifaqil mubrami bil amsi, dan ya zartar da haɗin kan da suka yi a jiya. Wasa ida Amru, Amr ya hau mimbari, fahamidallaha wa asna alaihi, ya yabi Allah, ya gode ma Allah. Thumma qala, sannan ya ce, inna haza kada qala ma sami'tum. Shi wannan yana nufin Abu Musa ya faɗa abin da kuka ji. Wa innahu qad khala'a sahibahu, kuma kun ji ya kwaba mai gidan shi. Wa inni qad khala'atuhu kama khala'ahu, ni ma na ƙara tuɓe mai gidan shi kamar yadda ya tuɓe shi. Wa asbattu sahibi Mu'awiya, Ni na tabbatar da nawa mai gidan a kujeran shi. Fa innahu walla waliyyi Usman Ibn Affan, dama Usman ya sa shi. Wa talibu bidamihi, kuma shine jagoran bin kadin jinin Usman. Wa haqqun nasi bi maqamihi, to ya fi kowa cancantan ya zauna kujeran a Usman. To haka shine khalifa. Walam yahtamil Abu Musa, Abu Musa bai iya haƙurce ma wannan abun ba. Wa qa'a mufaja'a, nan da nan sai danno. Fatakallama ma Amr, ya shiga cikin maganan Amru, bi kalamin fihi ghalaza, ya kwakwaba ma Amr zance, ghadiba, cikin fushi. Wa radda alaihi Amr ibn al-As bi mithlihi, shi ma Amr ya kwakwaba mai magana, zaman tawatsi. Wa ada Abu Musa ila azlatihi marratan ukhra. Abu Musa cin da ya ga wannan daidaita bata yi ba, sai janye jikin shi ya koma inda ya nisanci fitina. Mun gano wannan. Fi Makka ya qadi hunaka ma baqi min umrihi, a can ya ƙarasa shawarar rayuwar shi, bai ƙara shiga cikin hayaniyan kowa ba. Jama'a, haka mutanen kirki suke. Duk sanda ka ga al'umma sun ɗauko rigima da ruɗani cikin wani al'amari, in dai ka ga akwai rigiman kuɗi ko neman shugabanci ko neman wani matsayi ko neman wani abu na duniya, ka janye jikinka daga wannan abun, ka bar su. In ba haka ba su ke asarar lahiranka. An gano wannan da kyau ku? Cin da ai me yasa lokacin Qur'ani da hadisi bai hada su rigima ba? Wani abu ya zo, to ba Allah ba ne, ka janye kanka a ciki. Kuma wannan abin Allah zai iya ba kafiri fa, kafirai ma suna da wanda ya fi shi. Haka kar ka sa kanka a cikin rudani, kar ka ce to yanzu akwai fa kaza, ina ruwanka da kaza. Allah ya kiyaye. Malamai sun yi maganganu dangane da abin da ya shafi wannan sulhu, wanda za mu tattauna shi insha Allah. Sifatuhu radiyallahu anhu wa wafatuhu, siffan yanda Abu Musa yake da kuma rasuwan shi. Kana Abu Musa radiyallahu anhu rajulan khafifan lahami, shi Abu Musa mutum ne mara ƙiba, kasiran kuma gajere haka, la lihiyata lahu, bai da gemu, shagiri ne. Wato Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa ya rasu sanatan 52, hijira na da shekara 52, mana bayan rasuwan Annabi da shekara 40. Wakila 42, wasu ga ce hijira da shekara 42, mana bayan rasuwan Annabi da shekara 30. Wadufina bi Makka, an binne Abu Musa a garin Makka. Wakila dufina bi Thawiya, wasu ka ce an binne shi a Sawiya ne, ala mileni min Kufa, a bayan garin Kufa da tafiyan mil 2. Farahimallahu man qala fihi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah ya ji kan mutumin da Annabi ya jinjina mai yana mai cewa laqad utiya mizmaran min mazamiri Dawud. An ba shi daɗin sauti da karatun littafin Allah irin yadda aka yi ma Annabi Dauda falala da baiwa na kyakkyawan sauti. Allah ka sa mu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.